Amma babu wani ɗan jam'iyyar APC da zai sake zuwa ya ɓata lokacinsa akan waɗannan mutanen da suke faɗar magana a fatar bakinsu suka mai da 'ya'yan talakawa kannukan farauta. Daga ciki kai Abdullahi Abbas ka fito kana cewa mutane in an zagi ubansu su zagi uban wani. Mu a kalar tarbiyyar mu da rediyo da social media da muke, ba uban wanda za mu zaga wallahi. Idan mutum yana so a yi irin wannan gabar, ya ɗauko 'ya'yansa ya haɗa mana da su, mu shiga mu wannan gwagwarmaya, duk abin da muka yi su ma su yi, sai mu gamsu cewa tarbiyyar arziki yake koya mana. Babu wanda zai ƙara samu a jihar Kano mu yi abu ba daidai ba.
Gwiwa da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduje ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai yasa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa baki ɗaya, ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyan
Mu za ka yi packaging a Kano ba ka isa ka dawo gwamnan jihar Kano ba. Muna gaya ma Abba, ka ji da yaran da kake ji, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba za ka maimaita Kano ba gwamnan Kano.
Da mai girma gwamna, alhamdulillah, ya cika alƙawarurrukansa.
Eh, ka san yi al'amarin Allah bayan da baya iya kasancewa. In Allah ya za a tafi da kai, sai kaga an tafi da kai.
Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da muna raye, muna cikin jihar Kano, ya nuna mana girma da nauyi na jam'iyyar APC a jiya. A na biyo sawun saƙon mutum biyu a taron da aka yi jiya, da shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas da kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa, Alhassan Ado Doguwa. A maganganun da kuka zo kuka yi a gurin taron nan, ni a matsayina na ɗan gwagwarmaya wallahi ya bani mamaki. Duk wannan ihun iskar da kuke da surutun da kuke yi, kun yi su a baya, an yi su a 19, an yi su a 2023, duk ba a kai labari ba. Alhaji dan jam'iyyar APC, billahi la ilaha illa huwa, yanzu ya san matakin ku, ya san su waye ku a jam'iyyar APC. Domin ba da kuke ku taimaki al'umma ba, ba kuma kallon al'ummar kuke ba. Kuma ka kalli gurin taron jiya tsaf, idan banda Allah ya sa da fuskar mutum biyu a gurin taron nan, wallahi da sai dai ku ɗebo 'ya'yanku ku kawo gurin taron su cike muku gurin ai taron. Amma babu wani ɗan jam'iyyar APC da zai sake zuwa ya ɓata lokacinsa akan waɗannan mutanen da suke faɗar magana a fatar bakinsu suka mai da 'ya'yan talakawa kannukan farauta. Daga ciki kai Abdullahi Abbas ka fito kana cewa mutane in an zagi ubansu su zagi uban wani. Mu a kalar tarbiyyar mu da rediyo da social media da muke, ba uban wanda za mu zaga wallahi. Idan mutum yana so a yi irin wannan gabar, ya ɗauko 'ya'yansa ya haɗa mana da su, mu shiga mu wannan gwagwarmaya, duk abin da muka yi su ma su yi, sai mu gamsu cewa tarbiyyar arziki yake koya mana. Babu wanda zai ƙara samu a jihar Kano mu yi abu ba daidai ba. Babu wanda zai samu daman mu ba ma yi a baya, masu yi ma muna ja musu kunne. Wannan kalaman da ka fito kake yi Abdullahi Abbas a jihar Kano, so nawa ka yi su? So nawa ka yi su kuma aka kwashe mu aka buga da ƙasa, aka maka mu da ƙasa a 19, aka maka mu da ƙasa a 2023, still kuma yanzu ka dawo kana yi. Shi yasa muke ta gaya wa uwar jam'iyya ta ƙasa nan ta yi wannan aiki ne akan kafa. Kaga mutumin nan wayannan kalaman ya gaba biyu ta zaɓe ba mu samu nasara ba, still yanzu ya zo ya sake yin irinsa a jihar Kano. Kuma muna so in ba wa 'yan siyasa shawara, duk mutumin da ya san yana siyasa ya rinka yin nazari, yana tunani, yana kallon abu a nutse. Yanzu kalli taron kawai jiya, kalle shi sosai, kaga fuskokin mutane nawa ne baka gani ba waɗanda su suke goya jam'iyyar APC din a gadon bayan su. A gurin taron babu fuskokin su, kai ka san akwai sako a ƙasa. Sannan a banoni da aka saka na taron, ka kalli jikin banar zaka ga babu shugaban jam'iyya sabo na ƙasa. Me kuke nufi Alhassan Ado Doguwa, Abdullahi Abbas, me kuke nufi da kin sa hoton shugaban jam'iyya na ƙasa a jikin banar da aka yi taron? Kuna nufin hukuncin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yanke na ba wannan tawi shugabancin jam'iyya na ƙasa ba ku gamsu da shi ba ne? Wannan shine kalubalen da muka cillo muku, muna kuma jira ku ba mu amsa. Me yasa ba a sa hoton shugaban jam'iyya na ƙasa ba? Wannan ita ce. Sannan a cikin tarurrukan mun ga ba mu ga fuskar AA Zaura ba, ba mu ga ta mai girma Murtala Sule Garo ba, ba mu ga, ni ban ga ma fuskar mutumin nan na Tarauni ba mai taimakon mutane, shi ma ya yake da suna Ja'oji, shi ma ban ga fuskarsa ba. Kai in ka tafi in na ce lissafi zan yi yanzu dogon lokaci zan ɗauka na fuskoki mutane masu daraja. Kai ko Abdullahi Tanko ya kasai ban gani ba a matsayinsa na SSA Community Engagement.
Jihohi bakwai yake wakilta.
Amma ba ka ji sun ba da uzurinsu wataƙila?
Ni dai ni ne yaransa, wallahi ban san uzurinsa ba. Ni yaransa ne, kuma duk wanda yake siyasar gidansa ya sani. Wallahi ban san uzurinsa ba da ban ga fuskarsa a gurin taron ba. Kuma an ce na masu ruwa da tsaki. Kai yanzu a naka lissafin za a zo taron masu ruwa da tsaki a jihar Kano, mutum yana SSA na shugaban ƙasa, Community and Engagement, a ce baya gurin? Ya kamata a fito a faɗa wa al'ummar jihar Kano gaskiya, jam'iyyar APC ta dare gida biyu. Ɓangaren sanata mai karɓar 'yan TikTok da 'yan social media in sun zo kwanar ɗan gora ko da kaɗan lastan ta mayar da jar hularsu su dawo Kano. Sai ɓangaren wani mataccen wannan minista a siyasance ata. To su ma ba mu gansu ba. Kaga su suna da nasu ɓangaren, su Abdullahi Abbas su ma suna da nasu ɓangaren. Talakan da yake cikin jam'iyyar APC, zan baka shawara, wallahi ka gaggauta nemo wa kanka mafita. Ka gaggauta idan kana da ni ban ce dan jam'iyyar APC i fita ba, amma ka gaggauta nemo wa kanka mafita, domin shekara 8 muka yi muna gwamnati.
Su fita daga jam'iyyar kenan kake cewa koya?
A matsayinka na dan social media ko na dan rediyo, me za ka iya bugar ƙirji da shi, kai alfahari da shi, wanda jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka taimake ka? Me abin da za ka nuna? Ƴan uwanka me ka musu? Gwagwarmayar da kake nawa aka baka? Idan kai lissafi nawa ka kashe, ko iya tafiye-tafiyen gidajen rediyo da kake zuwa, da data da kake sawa a wayoyinka kai amfani da su. Ya kamata mu koma hankalin mai kanka ba ya koma garin na fa. Mu ma fa haifan mu akai fa, kasuwan mu muke fa, mu ɗauki kuɗin mu mu saka fa. Kar mutane su mai da mu karnukan farauta fa, su da 'ya'yansu ko da yaransu, sai dai kaga suna posting a social media ko a TikTok suna saka waƙa, kai kuma kullum mutanen unguwa suna zagin ka, ko kwata baka kawo ba. Billahi lazi wannan tsarin na jam'iyyar APC da yanda aka ɗauko shi yanzu da yanda yake tafiya, na rantse da girman Allah, Allah shine shaida, wallahi ba za mu ci zaɓe ba.
Wai kuna da ɗan takarar gwamna ku a jam'iyyar nan taku?
Gaskiya yanzu dai a yanzu dai ni dai a yanzu dai dan takarar gwamna a jam'iyyar APC ni dai Gawuna na sani. A jam'iyyance Gawuna na sani da Murtala Sule Garo. To amma kaga sanata mai gashi ya ɗauko tsarin da ya sa ministan da muke zargi shi ya kawo shi, ya fito ya ce shi zai takara. To minista, ina so in tabbatar maka ata mu ɗan jam'iyyar APC, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da Barau, wallahi sai mun yanke muku hukunci. Hukuncin kuma da za ku karɓa a hannunmu mu 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman mu masu magana a kafafen yaɗa labarai da duk wanda muke da alfarma da ƙuri'arsa, wallahi a hannun hagu za ku karɓi hukuncin mu. Domin ba za mu ɗaga muku kafa ba, ba ku taimake mu ba, ba ku mutunta mu ba, ba ku kalle mu ba, billahi allazi ba wanda za mu ƙara yi wa bauta, domin ba saro mu akai ba, haifan mu akai, mu ma mutane ne. Mun tabbatar wannan abin da yake tafiya a yanda yake tafiya, kun je kun haɗa kai kuku biyu, shi ka turo shi, kai mai wayo kai tunda ba za ka iya faɗa ba. Sannan kullum muna cin labarai ƙalubale. Barau, ka sani kai ne na huɗu a Najeriya, amma duk abin da yake faruwa da maƙotan jihohin jihar Kano, wanne muka taɓa ji ka da ki tebur a majalisar tarayya, a majalisar Senate, ka fito ka ce abin da ake ba daidai ba ne? Yanzu yaranmu ne suka tafi ƙwallon ƙafa, suka faɗa cikin gada, duka wasu suka mutu, duka abin da aka iya bawa iyalansu miliyan ɗaya, abin da suka iya amfana da su, sun rasa nasu ma duka. Amma 'yan bol mata sun je sun da an ba su miliyan 150 50, sannan 'yan basketball sun da su ma sun ci an ba su dala 100,000, an raba ta, in ka buga ta a naira za ta baka miliyan shida shida da wani abu. Duk wayannan abin da aka yi, su suna da rai, an taimake su saboda 'yan kudu ne. Abin da injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, kaga gaskiyarsa a nan ma ta fito. Sannan kai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kai ne shugaban hukumar jiragen sama na ƙasa. An ware naira miliyan 712, biliyan kai 712, za a gyara filin jirgi na Lagos. Mu an ware mana miliyan biliyan 46. Kai yanzu Ganduje, wannan ba abun kunya ba ne a gurinka a matsayinka na wanda yake shugabantar wannan hukumar? Ka dawo arewa ka kalli mutanen arewa. Anya ya kamata ku anya mutanen arewa su saurari abin da Ganduje ya zo da shi? A ce an zo wannan tsarin a ware waɗannan maɗuɗan kuɗaɗe a tura su kudu, mu a turo mana ɗan hanji. Ko mutane, saboda mu mutanen arewa mu san mutuncin kanmu ba, ba mu san su waye mu ba, mu dawo mu ci gaba da tallan. Muna maganar Barau, muna maganar Ata, muna maganar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, har yanzu mu jikinmu bai gaya mana ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai za a ci gaba da tafiya da wannan hayaniyar da su Abdullahi Abbas suke fitowa su zo su yi ta a kafafen yaɗa labarai a rediyo, ranar zaɓen su shige cikin gida su kwanciyar su, dan talaka i ta wahala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba mu san me muke ciki ba, na rantse da Allah talakan jihar Kano da ya rasa inda zai sa kansa.